Larabci hurrat ainu sanyi na ido na, Faransanci mu na mur shine tsari na. Kin zarce yadda suke tunani a cikin raina. Shinkafa da wake duniyar Allah kai yoyo. Sorry life. Ya ake kiran shinkafa da wake da Larabci? Aina waddatul alahum. Da
An samu lauyoyi har guda tara sun kai ƙarar Safara'u, 442, Ado Gwanja da kuma Murja kotun addinin Musulunci a Kano. Na yi mamakin ganin hoton Murja a wajen, domin na san dai ana tuhumar Safara'u da ita da 442 da ita da Ado Gwanja a kan waƙoƙin batsa, ko kuma in ce waƙoƙin tada sha'awa kamar yadda suka faɗa. Sai na ce ba na ƙara bincike ko zan gano abin da ake tuhumar Murja da shi. Kun ga ko su da suka rawaito yan BBC Hausa ba su faɗi wani abu akan Murja ba. Sun ce dai mai magana da yawun kotun jihar Kano kaza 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 ya tabbatar da BBC, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken inda suke ce su Ado Gwanja da ƙoƙarin ba da tarbiyyar ta hanyar yin waƙoƙi batsa da kuma yaɗa baɗala. Na san dai Murja bata daga cikin masu yin waƙa. As usual na ce to ba je ne bincike in dawo in gani. Ai kuwa ilai mara layin lemo, ina buɗe cikakken labari sai na ga bacin Ado Gwanja, bacin Murja Ibrahim, akwai 'yan TikTok da yawa irin su Ummi Shakira, Shamayin Inuwa da kuma su Babiyana. Amma duk da haka dai still ina neman na ga laifin da Murja ce aka yi ta kotun addinin Musulunci. Ina yin matsacin ƙasa sai na ga abin da ake tuhumanta da shi. Ita ma Murja Kunya, wadda ake yawan ganin ta a TikTok tana yawan zagi da ashariya, inda ko a kwanakin baya sai da ta yi bidiyo a TikTok tana ɗura wani ashar kan wani ya yi mata ƙarya da cewa ta mutu. Akwai ra'ayikan mutane da yawa da yawa da yawa wanda ba zan iya kawo muku dukansu baki ɗaya ba, amma ga kaɗan daga cikinsu. Yan Ustaz ya ce in dai ana son gyaran al'umma, dukan mu sai mun dinga taka rawa inda Allah ya ba mu iko. A ƙarshe ya ce a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wannan kuwa na ƙasa ya ce wa labari ya masa daɗi, da a ce kotun musulunci tana irin wannan abubuwan da tarbiyya ba ta gurɓata ba irin haka. Gurɓatattu irin su za su ji tsoron yin wani abun da zai zama iskanci da gadara. Yan dishe ko cewa ta yi iyayen dubban yaran da suke kan titi suna bara ya kamata su kai su kotu, ba su yi hakan ba, sun je suna wani zancen banza. Wani kwa Shamsu cewa a kai su gidan hali ko da sati ɗaya su da kila sa gyara. Akwai wanda suke cewa ma wai a kan zagi za a gurfanar da Murja a gaban kotu, to aku a shirya kai kowa kotu, don kusan kowa idan aka fara tantance masu zagi a Kano sai kotu ta cika. A cikin waɗannan ra'ayikan wane ne ya fi zama daidai da naka? Allah ya sa mu dace.
Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce ƙawa, yar uwa, masoyiya mai tirar damuwa. Falan ƙaunar suka ga gaskiya gani ne kuma tuna sun yi wani sumbuka sumbuka kai. Wow, looking good, thank you. I
Ashe dama wai duk abin da nake yi duniya tana kallo na, ta san me nake yi. Ashe shi yasa kenan dan kani dan bash a unguwar me yake hana ni shiga gidansu. Duk mai bibiyar shafuka na, wancan account din na mai Murja Ibrahim 2, na taɓa posting na ce mata ta ciyo kuɗin lakulakunan makautan mu ta gudu, yan sanda suna neman ta za a rufe ta. To a gidansu ne aka yi abin, ashe ya ga bidiyon nake jin, shi yasa kenan ya hana ni shiga gidansu. To ka ji ka gane, kanwarka tana zuwa gidanmu. Ka gaya mata duk ran da ta ƙara zuwa gidanmu wallahi sai ne mata lahani. Kar ta sake zuwa, kowa ya harkarsa. Da me kwaɗa ya fi gaya, da me aka fi mu har za a zamun su top a rungumi sori ka zo kana gaggaya wani mukalifati ma irin ka a zo ana gayan magana wai kar ki shiga, an ana ki shiga gida. Ba ku yi abun faɗa ba ne, kun yi abubuwan kunya da yawa ne ake jin kunya idan an shiga gidan. Shi ne har za a taka mun birki. Allah kada ya hana tsautsan da zai masallacin ƙofar gidanmu in ka zo sallah sai ka gane da girma Allah yake kuma za.